Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin Mu. Shirin Daga Taurarin Mu, shirin da ke zuwa muku daga wannan gida mai albarka a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana ta Litinin mai albarka, wadda ni Abdullahi Bakoji Adamu a duk mako nake shiryawa kuma na gabatar tare da manya-manyan bakinmu na mako. Kamar yadda kuka sani, shirin Daga Taurarin Mu shiri ne da yake tattaunawa da manyan hanshaƙen mutane, wato sanannu ko in ce fitattu, waɗanda suka yi fice a ɓangarori daban-daban, wasu lokuta da manya-manyan malamanmu na ƙasar nan na addinin Musulunci da ma na ɗaya ɓangaren, sannan kuma a wasu lokutan attajirai, 'yan siyasa da dai sauran manyan mashahurai a cikin wannan tarayya ta Najeriya, wadda a yau ma Allah Maɗaukakin Sarki cikin yardarsa mun karɓi bakuncin Alhaji Dr. Sani Dauda, wato MON, Garkuwan Zazzau Babba, kuma chairman na ASD Group of Company, kuma shugaban gidauniyar ASD, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a yankinmu na arewacin Najeriya. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa cikin shirin Daga Taurarinmu.
Amin, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ranka ya daɗe, lalle kam da ni da masu kallo da sauraro za mu so mu ji takaitaccen tarihin, ko in ce mu san wane ne Alhaji Dr. Sani Dauda MON, shugaban kamfanin ASD kuma Garkuwan Zazzau.
Garkuwan Zazzau Babba. A'udhu billahi samiul alim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Sani Dauda, MON, Garkuwan Zazzau Babba, Chairman ASD Group of Company and patron or chairman of ASD Foundations. An haife ni a 1964 a garin Soba, jihar Kaduna, ƙarƙashin Zaria Emirate. Kuma na je firamare, daga firamare, daga nan kawai da na gama sai na faɗa soja a 1968. That I was even go for 15 years, something like that, lokacin Yaƙi.
Shekara 15. Haka.
Na faɗa soja. Saboda lokacin nan I was so young. Ba ma bani na tafi wurin yaƙi ba sai bayan wata 6 haka. Sannan aka kai ni Port Harcourt. So daga nan Port Harcourt, bayan an gama yaƙi aka dawo da mu Jos. So daga Jos sai na yi ritaya.
To, bayan shekaru nawa kenan?
Bai wuce shekaru tsakanin 68 zuwa 70, 70 or 79, 70, around.
Bayan dai an gama yaƙi gaba Haka.
Bayan an gama yaƙi, eh. Yes. Na an gama yaƙi around 79 ne ko?
Haka.
Something like that. So, alhamdulillah, lokacin da na zauna a Jos, a wannan lokaci ko a soja ina da sha'awan in yi addini na.
Alhamdulillah.
So a wannan lokaci muna nan a Jos, sai Sheikh Sama'ila Idris ya fara yin wa'azi a Bukur.
Idris. Haka. Haka.
Mu kuma lokacin da muna 'yan matasanmu, in muka ga za a tsangwame shi, kullum aka tashi wa in aka tashi in ya tashi wa'azi, sai mu sa kawai uniform mu tafi. Ba a gayyace mu ba ko za mu je uniform mu tafi Mu tabbatar mu ba shi kariya.
Ba shi kariya.
Da yawan mu irin group din abin nan haka mu muke sha'awar addini, sai mu je mu ba shi kariya.
wanda kuke da sha'awan
Muna nan muna ci gaba da haka har abubuwan suka har ta zo ma daga kanan Jos din sai na yi ritaya. Na dawo Kaduna. To lokacin da na dawo Kaduna, na zo, kasan in ka bar soja, in fact in ka dawo sai ka yi abin da ake cewa ko ka rehabilitating ɗinka, ko kuma dai ka zama dai kai ka yi wani training na zama da Na zama da al'umma.
Na zama da al'umma. Kamar yadda a yanzu na ga kamar idan mutum ya bari haka sai an tura shi wata makaranta a Oshodi.
Eh, a wannan lokacin ma in mutum zai ritaya Ba kai ga wannan ba.
lokacin ba kai ga wannan ba.
An kai ga wannan, ni dai ban yi Ban abin nan ba, ana yi amma na ce kai a'a.
To baka je ba.
Ni ba da wannan abin nan haka. So alhamdulillahi, nan ne na dawo na kama yan buga-buga na, in faɗa nan, in faɗa nan, in faɗa nan, in faɗa nan. So alhamdulillah, sai muna nan sai Alhaji Usman Faruk, former gwamna na Sokoto, sai ya buɗe kamfanin mota. Lokacin da ya bar gwamnan Sokoto. Da ya buɗe kamfanin mota, muna nan sai ya jawo na kusa, sai ya bani dealership. Nashi ma ba na pan ba ma. In muna ina in shi ya karɓa, sai mu je mu dan karɓi ɗaya biyu haka. Ko kuma mu dan karɓi kuɗin mutane, mu zo mu karɓi ɗaya biyu haka. Daga nan da yake Allah ya sa muna da rabo a cikin abin da ya shafi wannan. Sai a hankali a hankali a hankali har ni ma sai na samu na dealership din a pan. Kamfanin Peugeot. So cikin ikon Allah, a lokacin nan mun kai diloli, mun kai kaman kusan 400 da wani abu.
A faɗin tarayyar Najeriya.
A faɗin tarayya ya gaba diloli na pan ɗin.
Eh, haka.
Ana nan tafiya na tafiya, tafiya na tafiya. Abu dai da yake yanayin Najeriya da yake canzawa, yanayin abubuwa ga sunan suna canzawa da saurakin haka, har aka zo aka rairaye, aka rairaye, kowa ya janye, wasu suka janye, wasu suka zama ba sa functioning da saurakin su, har ya zo ya zama mun rage kamar mu 10.
Daga 400 da
Eh, daga 10 nan ma da wani lokaci kaman kowanne masu neman alfarma, kowanne zuwa a bashi dealership, wani a me sai je dan garin sai dan buɗe. In ka duba da wani lokaci, in kana da wayo, za ka ga duk dan ƙauye da duk dan abin nan zuban manumfashi nan, ina ne nan Zaria, su abin nan ga su nan ko ina, ko a Kano ina jin gurare sun kai wajen guda biyar haka. So kowanne zai je dan gina dan abin nan nashi a bashi dealership. So ya zo ya kasance a duk wani ya janye. Kai ha da ƙarshe na jin ta kai ma cewa masu fanshonin ba za su ci mutum biyar ba ko shida, kuma Allah sa ina daga cikin ɗaya daga cikinsu.
A cikin 400 da wani abu.
A cikin 400 da wani abu.
Kuka rage ku biyar kawai.
Eh, ana nan Eh, to kasan ita sana'a da take tana buƙatar haƙuri, kuma komai na rayuwa yana buƙatar haƙuri.
Lokacin.
Kai hatta sallan da muke yi, in baka da haƙuri ba za ka iya yin ta ba. So ina buƙatar haƙuri fiye da ake zato. Dan ko duk abin da bai da haƙuri, wallahi ba ka iya yin shi. Ba ka iya yin shi. Duk abin da ka sani na rayuwa na duniya, in baka da haƙuri to kana cikin matsala. Kasan in ka duba wasu abin da ke nan su sallah, rashin haƙuri ba za su iya tashi su ce su je su yi alola, su yi wannan, su yi wannan, saurakin su haka ba. Kuma kan ka duba ko wa'azi ake yi a cikin bayan an yi sallar magariba, za ga masallaci ya cika. Idan aka zo za a fara wa'azi, za ga sallah sai ga mutane ɗaya can ɗaya can.
Saboda rashin haƙuri.
Saboda rashin haƙuri su tsaya su saurari kalmomin Ubangiji. So alhamdulillahi, ina nan na ta haƙuri, na ta haƙuri, na ta haƙuri. Sai su Turawan suka zo suka ga dai abinmu ya lalace, sai suka saida, sai aka zo sai da kamfanonin abin har dai da ke aka zo sai da kamfanonin gwamnati, sai federal government tana da 51% share, suka za ta sai da shiyanta. To ni dai ban taɓa tunanin wannan ba ko alama.
Wani abun ba wani ikon Allah zan ce. Na je aikin umra, na je umra, sai na bayan na gama na ga ana, sai na shiga cikin raguwan haramin, raguwan Ka'aba nan da ba gine ba.
Eh, haka.
Eh, suna cewa ƙarƙashin indararo.
Indararo,
Eh, da na je sai na ta addu'a, na ce, "Allah ka dube ni, Allah ya sa in zama ni ne nake da kamfanin Peugeot gaba ɗayanta, a ce ni nake haɗa Peugeot." Da na faɗa bani na fito, sai na ce, "Kai, amma nan da akwai mahaukaci."
Allah.
Watan haka wace kan ce kamar ina son zama sarkin Saudi. To kusan haka ne na Eh, a lokacin abin da na faɗa kenan, ce, "Kai, amma dai ni ma dai mahaukaci ne."
A lokacin? Allahu akbar.
Watan kamar ni ne fa yanzu jin na zo zama sarkin Saudi. Wallahi Allah cikin ikon shi an dawo ba wuce shekara guda ba. Sai aka ce za a sai da kamfanin. Shikenan sai tuntuɓi banki na, ce ga abin da nake so in yi. Suka ce fine, yana da kyau. Shikenan kuwa cikin ikon Allah sai ikon Allah zai sa sai na mallaki kamfanin.
Alhamdulillah.
Aka zo aka zo bidding, eh, shi ne da kana shi ba na manta da wannan abin haka.
Addu'arka ta
Bayan da aka zo bidding na shiga, cikin ikon Allah sai na ci. Yanzu kuma Allah ya bani iko na biya. Tunda a wannan lokaci na sai kamfanin wajen about 4 point something billion.
4 point something.
Ya, a wannan lokacin.
Haka.
Wanda yake a yanzu kaga ana neman wajen 20, wajen 30 billion.
Biliyan. Haka.
So ah, kai, ba 4 point something billion bai sa, about 7 point something billion ne a wannan lokaci.
Tun a lokacin.
Eh, tun a wannan lokacin ma. Dan kamfanin Peugeot babban kamfani ne fiye da baka zato, fiye da kake zato. So alhamdulillah muna nan ina running gurin kamar shekara 10. Kasan Najeriya yanayin da abin yake kullum dinga taɓarɓarewa saboda babu support na abubuwa da yawa wanda ya kamata manufacturers su benefiting a ƙasa. Unfortunately, duk abubuwan suka zo sai suka kwaɓe. A wannan lokacin zamanin Obasanjo ya ce a baiwa sojoji da duk paramilitary da soja saurakinsu a ba su motoci. Muka ba da, aka biya mana fayi. Na biyu muka ba da, mun biyo gwamnati bashin sama da biliyan 8.
A lokacin nan duk wayannan jami'an a hannunka aka karɓa motoci?
Eh, unfortunately ba an karɓi wannan, ba an karɓi wannan sai aka sake zaɓe.
Sojoji, Haka to.
Da aka sake zaɓe, da Yar'Adua ya zo sai ce bai san wancan magana ba, ba a babu nan kan bisa ƙa'ida ba.
To, kuma ba a biya ka kuɗin ka
ba biya ni ba, ba abin nan kan bisa ƙa'ida ba. So an zo muka yi ta kaiwa da komowa, muka yi ta kaiwa da komowa, muka yi ta kaiwa da komowa, abu ya gagara. So har ta kai ma lokacin nan abubuwa suka rikice, aka Sanusi Lamido yana Central Bank, kamfanin da ba sa suka shiga irin wannan abun nan, sai aka ce su bankuna su abin nan su ko ya kafa kamfanin Ancom ɗin nan, aka ce yawa su sai kamfanin da suke abin nan da suke da bashi a kansu da saurakinsu haka. To alhamdulillahi ni ya zama min alheri, domin wannan abin ya sa kuɗi na ya dawo. A gane kuɗin da na kashe ya dawo. Eh, sai zama min alheri, dan ba dan Allah ya sa ma shi sarki har dai ya ce ba su a ce da shi tsohon sarki. To shi Sarki Sanusi a wannan lokaci ina gwamnan Banki.
banki.
Sai ya kafa wannan ANCOM su sai liabilities na kamfanoni da saurakinsu haka, na bankuna kai, su sai liability na bankuna. To inda Allah ya taimake nan kuɗi na ya dawo ga baki ɗaya. Kaga da duk cikin taimakon Allah ne. Duka cikin taimakon Allah ne. So kaji yadda baki. To alhamdulillah, alhamdulillah, kuma tun daga wani lokaci business ɗinmu alhamdulillah, yanayin da kasan kowa riga ya sani A yi sama a yi ƙasa, a yi sama a yi ƙasa ma cikin ikon Allah dai muna cikin rufin asiri.
Haka.
Allah kuwa cigaba da rufa mana asiri. Amma na ƙara gode ma Ubangiji dan a lokacin da na fara samun kuɗi, na samu fili zan gina gida, na ce ni ko ba zan gina gidan nan ba.
Haka.
Na yi plan, na yi komai. Wani injiniya ya zo ya ba na ce ba zan yi wani aikin ba, ina addu'a sai Allah ya bani iko na gina makaranta da masallaci a wancan plotin da na saya na gefe, sannan in zo yin gidan nan kafin gidan kwanan nan.
Allah. Mm. Kafin ka gidan kwananka. Allah.
Kuma ikon Allah, shi mutumin Kirista ne, Bayarabe.
Mm.
Kullum ya zo same ni ce kai ka ƙyale ni. Kullum ya zo same kai ka ƙyale ni. Muna ta yaƙi da shaiɗan.
Allah. Ya. Allah kuwa haka.
Muna ta yaƙi da shaiɗan. In ya fito coci sai zo tsuguna a gurin.
Mm.
Allah ka ba Sani ikon gina masallaci da makarantar shi.
Gina masallaci da makaranta.
Kuma kullum ya dawo coci da asuba ɗin nan zai zo ya tsuguna.
Don ya samu dai shi ya kwangilarsa ya gina gida.
Dan ya samu shi dai ya samu abun nan nashi.
Haka.
Dan sai ce da shi to a zo a fara. Allah ya taimake mu muka fara a ginin na Allah ya taimake muka gama ginin makarantar nan da masallaci duk a Kaduna South.
Mm.
Saboda ina Kaduna South lokacin babu wata makarantar Islamiyya na Ahlus Sunnah ko ta Islamiyya ma dai ko na ɗariƙan ne babu, babu kan babu, ba ta ma babu ma ni na fara yin ta
Mm. Kamar ta. Mm. Allah. A cikin garin Kaduna.
a cikin a nan Kaduna South.
Kaduna South.
Kuma ni ɗin nan ni na fara kafa gasan karatun Alƙur'ani
Mm.
a garin Kaduna.
Mm.
Da ina da tim na ƙwallo.
To.
Sai na watsar da wannan da na kafa da na Islamiyya na gasan cin kofin ASD.
Eh, ana gasan cin kofi a da. Haka.
Sai na watsar da wannan, sai muka juya na koma Islamiyya.
Sai aka juya.
To saboda haka ni na fara makarantar mu ASD Tarbiyyatul Islamiyya wanda Abubakar Gumi shi ya buɗe na ɗaya, shi ya buɗe na biyu kamin ya koma ga Allah.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm. Allah ya ji.
A yanzu haka kuwa makarantu ɗaya, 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 ɗaya ina da kamar guda shida ko bakwai.
Duka islamiyoyi na addini.
Yanzu ma duka na addini kuma dukansu haɗe da Islamiyya da boko duk muka canza domin saboda yanayin zamani.
Eh, haka.
Cikin garin Zaria na gina makarantar Islamiyya, I mean boko da Islamiyya wadda yake duk cikin garin Zaria babu kamanta.
Mm.
Muna kuma son a Soba na gina makarantar Islamiyya ƙauyen mu kenan da masallacin Juma'a tun lokacin wajen shekara 20 baya.
Mm.
Yanzu kuma in ka duba program ɗin kuna akwai na sake gina wani masallacin Juma'a ɗin a nan garin Soba ɗin just about 2 months or 3 months ago.
Mm. Mm.
To yanzu kuma akwai babban makaranta wadda yake in fact in ka gani abin zai baka sha'awa, wanda muna sa ran za a buɗe ta ranar Asabar mai zuwa 26 ga wannan wata in sha Allahu.
To. To waɗannan duka makarantun, Alhaji, kamar na kuɗi ne ko kuma na kyauta ne ko kuma dai?
A'a, ai ka san yanayin abu.
Haka.
Na riƙe bana karɓan, akwai lokacin na yi kusan shekara da na gina makarantun Islamiyyan nan ban haɗa da ɗan boko ɗin nan ba.
Mm. Haka.
Na kai sama da shekara 20 a juna nake biyan malamai.
Allah. Shekara 20.
Yes, sai ka ga makaranta ga ɗalibai sama da 1000 amma ba za ka iya haɗa 20,000 ba.
Mm. Kaga kuɗin malamai ma ba zai fita ba.
To, haka ina cika duka guraren ina cika.
Mm. Balle a ci riba. Haka.
Har yanzu ma maganar da ake yi waɗannan da na giggina a Zaria da na Soban da yake na Soba ma ba buɗe ba sai ran Asabar. Na Zaria ɗin nan har gobe nake gaya maka shi ma sai na cika kuma babban makaranta ne sosai.
To. Mm.
Hawa biyu ne.
Kaga ba maganan ma riba kake yi ba.
A'a, ai ba don kuɗi nake, ba don kuɗi nake ba.
Ba don kuɗi ba ne dama.
Duka ma waɗannan makarantun ɗin duk ba nake don kuɗi.
Eh, ba haka. Alhamdulillah.
Wanda yake in ma sun samu riba sai su ɗebi, in ma sun samu abin nan rara a ƙarshen shekara sai su ɗebi, sai su ba da scholarship.
Rara, eh. To.
Kamar na mutum 20 ko 10 haka.
A kai su wasu guraren.
Nan makarantar sai a ɗebo yara ba za su biya a ba su scholarship.
Ok. To. Wanda ba su iya ba.
Wanda makarantar za ta yi musu uniform, za ta biya musu kuɗin kome da kome.
Allah. Eh.
To ka ga abin da muke yi kenan.
To. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yes.
To ranka ya daɗe, wannan abubuwa na alkhairi da aka yi ta yi na kamar buɗe makarantu da masallatai da tallafawa al'umma.
Dan masallatai ma ni ba zan iya ce daga gaskiya ga iyakacinsu ba.
Allah.
Dan amma kuma ka san na ni ba irin na Kanawa nake yi ba.
Au to.
Muka gina masallaci ko a bakin hanya na giggina su, amma kowane zan tabbatar na yi ko borehole ko an yi rijiya mai kyau, an yi gurin kama ruwa da saurakinsu.
Eh, eh. To, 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 to.
Amma in ka bi hanyar Kano za ka ga masallaci, sai ka nemi gurin kama ruwa ka rasa.
Eh. To.
To wannan gaskiyar magana ne, in ka duba sai ka nemi gurin kama ruwa ka rasa.
To dai Kanawa suna jin ka, ni dai ba ruwa na.
A'a, gaskiya nake gaya maka, yawanci abubuwan suke kenan.
Kuma sun san inda ka fito.
To Kano wanda yake za ka ga gida ya kai gida, in ka je sai ga toilet ɗin na irin na gargajiya ne a cikin gidan sama ƙanƙararre an yi irin, domin yawancinsu sun ɗauko abin nan irin na Saudi, irin ginin Saudi ɗin na abin nan haka.
Allah ya taimake. Eh, to, to ai kaga
Za su zo su gina shi, amma kuma ƙarshen ta sai ka zo ka sami a irin toilet ɗin nan
na gargajiya.
na gargajiya a ciki.
To mun ji, ranka ya daɗe. Wannan ne abin da nake tambaya shine wannan gina masallatai masu tarin yawa a yankuna daban-daban da waɗannan ababen alkhairi da aka yi musamman na islamiyoyi da al'umma take amfana wajen sanin ma menene addinin nata. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka ji ƙishin ƙishin kamar ma ana cewa kai ne kamar magajin Chanchangi yanzu a Kaduna, saboda an ittifaƙin cewar a can da baya Chanchangi yana ɗaya daga cikin waɗanda suke tallafawa addinin Musulunci a jihar Kaduna, in ma ba a ce a Najeriya gabaki ɗaya ba. To bayansa yana nuna kamar an nemi wani magaji an rasa, sai daga baya muka ji ka ɓullo aka yi ta maganganu a kanka cewar har dai ake ma laƙabi kamar yadda muke ji da cewar kamar kai ne Chanchangi wannan zamani a Kaduna. Ya abin yake?
To alhamdulillah, ni ban tsaya a masallatai ko makarantu ba.
Haka.
Kusan duk wata mukan yi ƙoƙari muga mun gina su borehole borehole a unguwanni.
Haka.
Mun sa tankuna, mun ba su janareto da saurakinsu.
Haka.
Wannan gaskiya ba zan iya faɗan iyakacinsu ba.
Mm.
Duk abubuwan da muke kenan mu tabbatar mun duk wata mun haƙa borehole a unguwanni, sai mu sa mu je ƙauyuka ko kuma duba wanda masallaci yake suna fama da rashin ruwa, mu je mu gina borehole a gurin, ko kuma unguwoyin da muka ga cewa suna fama da rashin ruwa mu je mu gina.
Mm.
So wannan gaskiya ba zan iya gaya maka ma ga iyakacin irin wannan abubuwa da ake yi ba.
Mm.
To kuma ko lokacin da Chanchangi yake raye, saboda ganin irin ƙoƙarin da muke yi, duk lokacin da na yi wani gini irin wannan yana ba mu goyon baya, ya tabbatar ya zo an yi bikin da shi da saurakinsu.
Haka. Mm. Mm. Haka.
Har ma yake ba'a wani lokaci yake cewa akwai ƙanin shi na Dabo, yake cewa Allah ya haɗa mutumin Takun da mutumin Zaria an zo an zama 'yan uwan juna.
Haka. Hmm. Haka.
Yes. So na jima ina wannan. Kuma ko lokacin shi in zai za a yi wani bikin buɗe masallaci ko makaranta a Takum, daga nan mukan tashi mu je har can ɗin a yi.
Mm. To har can Takum.
Yes. Muka tashi mu je mu ba da gudunmawa a jihar Taraba.
To a jihar Taraba.
Muka tashi mu je mu ba da gudunmawar mu kamar yadda ya kamata.
Mm. Mm.
Kuma har yanzu duk inda abin ya taso na gudunmawa na abin nan na bayan wanda muke yi, za mu yi ƙoƙari kullum aikin kenan. Kai ma ka san yanayin yadda abubuwa suke yanzu. Da zarar aka ce kana abu to sai ma nema a ƙure ka.
Mm.
Ka kowa ya taso ne ba tunanin cewa a'a ai kaza kai kaza saurakinsu. Kowa zai zo ya ce shi kaza ko ai masa, kowa zai ce ga yana son, kowa yana son to tunda kana dan Allah sai ka duba ka ga wurin da ya dace ka yi dan Allah, kuma ka duba ka je sai in aika a je a duba a gani haka abin yake.
A yi masa shi ma. Gaskiya ne. Haka.
To yawanci wasu makarantun kuma mukan je mu musu kujeru, mukan gyara musu abin nan haka, duk muna wannan abubuwa.
Mm.
So ɗan ƙaramin a taƙaice kenan.
A taƙaice kenan. To ranka ya daɗe, ga shi dama dai ai hadafin wannan shiri shine domin matasanmu maza da mata su ji irin azama da kuma yadda aka faro, aka fara, shin an faro ne da tarin dukiya ko kuma a da sannu sannu aka fara har aka kai ga matsayin da ake kai. To cikin bayananka na farko, idan mai kallo bai manta ba, ya ji inda kai kanka da motoci biyu, uku, huɗu ka fara wadda
A'a, ban fara da kuɗina ba, ban kuma fara da abin nan ba.
to haka, haka ba ma da kuɗinka ba, eh, karɓa.
Sai dai ka zo a yi hanya, a kan ka ba da kuɗinka in hanya in je a sama baka ɗan samu nawa a kai.
Ai haka, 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 haka.
Kuma in ka bi ta wannan tarihi ne, Ai na ɗauko maka irin abin da mutum ya yi, da mutum ya yi ba har aka kare abun nan ɗin, ai sai kai mamaki.
Haka tun farkon farawa haka har aka kai matsayin da ake kai.
To amma an
To tun da haka ne ranka ya daɗe, wani shawara za ka ba wa su matasa na yanzu maza da matan, domin yadda yanayin namu yake a yanzu za ka ga mutum kamar ko da shago ka ba shi riƙo ko wata harka ka ɗora shi, to gani yake kawai shi ma ya kuɗin nan cikin wata ɗaya biyu ko makamancin haka. Wace shawara za ka ba al'umma? Babbar magana.
Babban magana.
Bazazzagi ya gaba Kano.
Wallahi.
Au, yauwa to ya yarda.
Watan yanzu al'amura sun canza gabaki ɗaya wanda yake kai kan kanka in ka tsaya ka duba sai ka ga cewa shin ba Najeriya, duniya ma wai ya take ne yanzu? Ba amana, ba aiki tuƙuru, ba abin da kowa na banza yake so. Da yaran ka yi ƙoƙari ka samu 'ya'yanka ka ba su ilimi, tun ka ba su na islamiyya, ka ba su na addini, ka ba su na boko da saurakinsu. Amma sun gama, maimakon su tsaya su nemi su bi process, tunda Allah ya ce duk abin da ɗan adam zai samu, duk abin da ɗan adam zai samu rubutacce ne.
Haka.
To maimakon a tsaya a ta bin lokacin har Allah lokacin da Allah zai sanya a mutum ya kai ga wannan lokacin, nan take kawai yaro za ga ɗan yaro ɗan shekara 20 da ya gama makaranta ko ɗan shekara 22 ko da uku, shi kenan kawai shi so yake hau babban mota, so yake shiga babban gida kawai.
Haka. Haka.
Saboda haka duk wani hanyar da zai bi da ya ga cewa ya lalumo haram, ya lalubo duk abin da zai yi na kan kauce hanya ya yi shi.
Yaki haram yaki halal.
Yauwa. So in ka duba sai ga cewa watan matasanmu akwai ban mamaki wanda ke ni a kullum abin da nake cewa a yanayin matasanmu da suke yi abubuwan irin abubuwan suke na kauce hanya saboda kisma shi ya ja mana wannan bala'i wanda yake mutane 'yan tsiraru sun zo sun fi ƙarfin, kusan in ce ba zan ce sun fi ƙarfin gwamnati ba, ko in ce suna gagaga da gwamnati, 'yan tsirarun mutane.
Gaskiya ne.
Yanzu inda kake zuwa, da a da ake zuwa a ka sai shanu ka koro, yanzu su kuma mutane suke zuwa su kama su kora su kai su daji su ce sai an ba su miliyan kaza. So kaga duk wannan duk abubuwa na neman banza, na neman ci da zuci. Kuma abin ya ɗauko tun daga ƙauye, masu sai da tumatir, masu sai da abin nan, ma kai leburori na gona.
Ba bi a hankali.
Babu hankali. Na yi noma bana kuma kuɗi shira ina noma, amma da zarar ka ce masaranka ta fara, sun fara, an fara cin, an fara zuwa ana kakkare maka ita da saurakin su haka. In lokacin da ka sare kafin ka zo ka buge ka kwashe, za ka je ka samu tari tarin da aka yi, za ka sai ka samu sama da tari 10 an je an ci, an sassare, an cire masaran, an tara maka abin nan haka.
Kwanson banza kawai.
Kwansan banza kawai. Kaga zalunci ne babba. Mai sai da dankali zalunci, mai sai da abin nan zalunci. Kuna tsare da kai da mutum haka, ka ɗauki abin nan ka bashi, kafin ya sa a aljihu ya rage wani abu ya sa wancan aljihu. Duk abubuwan ke faruwa kenan.
Kafin ya miƙa.
Eh. Kuma duk matasan namu wai in ma wanda suka samu aikin sun raina wannan aikin da suke yi, kawai suna harin wani, suna ganin cewa wannan bai ishe su ma kuɗin watan ina ɗaukan 400 ko 500, sai ka cewa wannan bai ishe shi ma abin da zai harkokin shi na yau da kullum ba. So ci da zucin nan ya sa duk zuciya ya mutu, kuma kullum suna ta faɗa rikici daban-daban haka.
Ba kwanciyar hankali.
Ba kwanciyar hankali. Wanda yake mu da yake muna da 'ya'ya da yawa amma hankalinmu a kwance, domin duk lokacin da aka ce da kai ka ba yaro tarbiyya na addini, ka ba shi na boko up to certain level. Don kusan duk yara na kusan gaba ɗayansu duk a waje suka yi karatu. Kafin su tafi sai sun yi, sai sun tabbata, na tabbatar sun yi karatun addini da saurakinsu.
So alhamdulillah, eh, an samu wannan tarbiyya.
An samu wannan tarbiyyar
To amma har da haka idan suka dawo kuma ka sama musu aiki, ka yi musu aure, ka musu abin da saurakin su haka, ka ba su gida. To amma har da haka duk wannan bai ishe su ba, sai ka sun je suna ta faɗa wasu rigingimu da ba gaira ba dalili.
Allah. Ana so dai sai an zama.
Ana so sai an zama ko kuma sai an fika kai uban.
Sai an ma fi to babbar magana.
Eh. Saboda haka na mutane sun ci amanoni na da yawa. Akwai wanda yake na ɗauke shi tun daga gama abin nashi tun yana ɗan yaro haka.
Mm.
Na ɗauki ƴata na bashi. Ina zo na ɗauki ƙanuwar matana na bashi. A nan Abuja na sai mishi gida a nan Abuja. Amma an waye gari lokacin da na samu na sai fan ɗin nan, na ɗauke shi ya zama MD.
Mm.
Da ya samu kuɗi gaba ki ɗayansu sai ya zo ya je kafa nashi kamfani.
Mm.
Ainihin ma'aikata na kamfanin ma gaba ɗaya duk masu experience ɗin da abin haka duk ya kwashe su.
Mm. Mm. Duk wannan gata da aka yi masa.
Ya je Kano ya buɗe kamfani a nan, ya je ya buɗe a Kano. Kwankwaso da lokacin da Allah zai kama shi, Kwankwaso ya zo ya rushe kamfanin gaba ɗayanta, ya rushe guraren gaba ɗayansu.
To.
Daga ƙarshe idan yana ya tuba, na ce ka dai ka istighfar, kai ma ka istighfar zuwa Ubangijinka.
Kai wa Ubangijinka gaskiya.
Yauwa.
Babbar magana. To ranka ya daɗe, gashi dai mun koro komai ba a yi ba cikin tattaunawar, kuma tun ɗazu na ga ana ta ɗago mun hannu alamun cewa ɗan lokacin da aka ɗeba shirin ya yi.
So ka
So ina ga dole a yi haƙuri, sai dai a ba mu dama wani mako mu sake dawowa domin mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka dole mu gintse shirin a daidai wannan lokaci, amma dai ko ba komai abin da aka samu daga shi babban bakon namu na wannan mako, wato Alhaji Sani Dauda, shugaban rukunin kamfanonin FAN ko in ce ASD na Najeriya, da kuma shine shugaban wannan gidauniyar nan ta ASD Foundation. Sannan kuma kamar da kuka sani dai MON ne, kuma shine garkuwan Zazzau babba. To a madadinsa shi babban bakon namu na wannan mako, sai gidan da su ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma abokan aiki irin su Bashir ɗin, su ɗan Sokoto, Malam Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.